Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ba'd, salamun alaikum ya jama'atul muslimin. A sako ne nake da shi zuwa ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da mataimakinsa wato Comrade Abdulsalam. A yau muna ranar wato 30 ga watan 9 shekara ta 2025. Sakon da nake da shi zuwa ga mai girma gwamna da mataimakinsa shine wannan adalci da kuka ce za ku yi akan wato kadiyar Malam Abdul, kada ku fasa, ku yi adalci. A ɗauko fayil ɗin wannan shari'a a duba, in an samu Malam Jabbar da wato a laifi a hukunta shi, in kuma ba a same shi da laifi ba a sallame shi ya tafi gida. A wannan adalci da kuka ce za ku yi, ku yi shi, kar ku fasa, umarnin Allah ne. Allah yake cewa: "Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa." Kada ƙiyayyar wasu mutane ta sa ku yi musu adalci. Ku yi musu adalci shine mafi kusa da tsoron Allah. Adalci yin sa umarni ne na Allah. Allah yake cewa: "Wa aqsidu", ku yi adalci, "inna Allaha yuhibbul muqsitin." Allah yana son masu adalci. Abin da yasa nake cewa ku yi adalci, wato domin samun tabbaci akan wannan laifi da ake ganin Malam Abdul ya aikata ko kuma rashin samun laifin shine domin wannan bawan Allah an riƙe shi yana zaune ba tare da wani dalili ba. Kuma wannan zama da yake yi shi kansa wato rashin adalci ne, tunda yana da kyau a ce a bincika a gani wannan gwamnati da ta wuce abin da ta yi a kansa daidai ne ko kuma kuskure ne. Wannan na farko kenan. Saboda haka ina kira ga mai girma gwamna da mataimakinsa su yi adalci akan wato wannan ƙabiya ta Malam Jabal, kamar yadda dama muka sani su ɗin masu adalci ce, kuma gwamnati ce mai adalci, kuma adalci ya kafa gwamnati. Na farko kenan. Sai kuma na biyu, ɓangaren da suke yin barazana ga gwamnatin ku mai girma gwamna, wato ɓangaren Izala, Salafiya, amma su ma fa wasu daga ciki, ba duka ba. To abin da nake so na faɗa shine taron ku da waɗannan al'umma ba zai sa ku ci mulki ba, na farko kenan. Sannan kuma rabuwar ku da su ma ba zai sa ku ci mulki ba, saboda shi mulki Allah ne yake ba da shi. Allah yana cewa: "Qul allahumma malikal mulki tutil mulka man tasha." Ka ce musu Allah shine mai mulkin masu mulki, shi ke ba da mulki ga wanda ya so. Lokacin da Allah ya halicci gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da mataimakinsa kamar Abdulsalam, bai yi shawara da kowanne ɗaya daga cikin al'ummar duniya gaba ɗaya ba. Haka kuma lokacin da ya niyya ya ɗauki mulki ya basu, to bai shawara da ko mutum ɗaya ba. Saboda haka idan dukkanin al'ummar jihar Kano sun ce ba za su zaɓi mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ba dan ganin yayi ma wani adalci, to in Allah ya niyya ya koma wannan kujerar, kai ya ma kawo wani wannan kujerar ya hau, to lallai hakan sai ta faru, saboda Allah shine mai bada mulki, ba wani ba ne ke bada shi. Idan muka duba a 2000 wato 10, duka wayannan bayan Allah ba su zaɓi wannan jam'iyya ba. Sannan kuma idan muka duba a 2011 ma, zamanin a 2011 nake so in ce, ba su zaɓi wannan jam'iyya ba. Haka a 2000 wato 19 ba su zaɓe ta ba. Haka a 2000 wato 2023 nan ma ba su zaɓe ka ba, mai girma gwamna. Amma kuma duk da rashin zaɓen naka, har conference ma suka yi, suka ce ga wanda za su zaɓa. To duk da wanda suka zaɓa, kaga bai hana ka zo mulki ba. Saboda haka barazanar su na ba za su zaɓe ka ba ba zai sa ka faɗi a zaɓe ba. Sannan kuma akwai wasu da yawa daga cikin nasu wanda sun fahimci gaskiya, yan Izala ne masu son gaskiya, akwai wanda yan Salafiya ne masu son gaskiya, masu tsayuwa kan gaskiya, su ɗin za su zaɓe ka. Kuma dama kai masu gaskiya kake nema, ba marasa gaskiya ba. Saboda haka wannan taron manema labarai da suka yi, suka ce wai in har ka saki Malam Abdul Jabbar ba za su zaɓe ka ba a 2023, kada ya tayar maka da hankali. Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya so, kamar yadda muka kawo. Allah yana cewa: "Ma yaftahillahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di." Duk abin da Allah ya buɗa wa mutane na rahama sa, to ba mai riƙe shi, abin da kuma Allah ya riƙe ba mai turo da shi bayan Allah. Saboda haka Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya so. Ina kira ga mai girma gwamna a ɗauko wannan fayil na shari'ar Malam Jabbar a bincika a gani, in yana da laifi a tabbatar da wannan hukuncin a kansa ya ci gaba da zama, in baya da laifi a sallame shi. Wannan shine kiran da nake da shi zuwa ga mai girma gwamna. Kuma ina so dan Allah yan uwa su yi min sharing din wannan sako har ya je gurin mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da mataimakinsa Comrade Abdulsalam. Allah ya ƙara wannan gwamnati wato a ƙwarin gwiwa, Allah kuma ya ƙara taimakonta, ya ƙara tabbatar da ita. Daga Idris bin Yaqub Darul Quran, daga nan garin Yola, fadar jihar Adamawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.